Sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Fansar Ƙauna wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Misalin ƙarfe 11:30 na dare suka jiyo sautin bugun gida. Zuwa lokacin har sun koma sun kwanta suna sauraron ikon Allah. Zumbur suka miƙe cikin matsanancin tsoro saboda dukkansu jikinsu ya basu cewa shine ya zo. Ƙarar buɗe ɗakin baba da motsin inarmu da suka jiyo a tsakar gidan ya sa suka ƙara shan jinin jikinsu. Wane ne? Muryar baba ta sauka a dodon kunnensu. Hakan ya tabbatar musu da cewa aikin gama ya gama, musamman da suka ji ƙarar sautin buɗe sakata tare da buɗe ƙofar gidan, saboda ƙofa ce ta kwanan langa-langa. Ga dare da ɗaukar sauti, a duk lokacin da za a buɗe ƙyauren ko rufewa sai ya motsa. Jim kaɗan da buɗe gidan suka jiyo takun tafiyar baba zuwa bakin ƙofar ɗakin su. Tamkar marasa gaskiya haka suka yi tsuru-tsuru da ido suna kallon juna. A lokacin da baba ya shiga ƙwala musu kira, da wata maƙararriyar murya Minal ta amsa, yayin da Nur ta kasa motsi sai zara idanuwa take yi. Jikin Minal yana bari ta buɗe ƙofar ɗakin tana mutsutsuke ido alamun daga barci ta tashi, amma faɗan da baba ya fara yi yasa babu shiri ta wartsake tare da rantsa-rantsan babu ruwanta, bata san komai a kai ba, saboda kai tsaye ya tuhume ta da cewa yanzu Minal ni za ku jawo abin magana a cikin daren nan? Yanzu idan wani abu ya sami yaron nan a sanadin zuwan sa wurinki, wace amsa za mu baiwa hukuma? Haka kawai ki ce kina son ganin sa a cikin daren nan sai ka ce babu manya a gidan naku? Rantsuwar da ta yi masa akan bata san komai ba, hakan yasa ya shiga kallon ta cike da mamaki. Saboda innarmu ta tabbatar masa wurin Minal ya zo ba wurin Nur ba, kamar yadda ya sanar da shi a wajen. Kafin ya dawo ciki ta warware zancen. Hakan ya saka shi ƙara jefawa Amina tambaya, tsakanin ke da Aisha wurin wa ya zo? Nur, Amina ta faɗa bakinta yana rawa. Hakan ya sa ya kwala wa Nur kira. Ta fito daga ɗakin sumi-sumi kanta a ƙasa, tamkar ruwa ya ci ta. Umarni ya bata na kai tsaye kafin ya dawo da akalar zancen ga innarmu. Tunda wurin ki ya zo, ki wuce ki roƙo shi ya koma gida tun kafin wani abu ya samu ɗan mutane ku janyo mana masifa. Nur ta wuce cikin ƙunar zuciya yayin da ya koma kan innarmu yana cewa ya aka yi kika ce wurin Amina ya zo? To gashi ita ma ta ce ba wurin ta ya zo ba. Ai dan baka san yadda abin yake bane. Ita Aminar yake so, ban san ya aka yi ya juya kan Aisha ba. Dan ni dai iya sani na ita Aishar ma ba ta son sa, shi yasa ya ce zai auri Amina. Wani kallo yayi mata mai cike da tuhuma kafin ya ce anya kuwa Binta, ina tsoron a ce motarsa ce ta ruɗe ki kike son makala masa Amina dan ya bar Aisha, saboda na san ki sarai da abin da zaki iya aikatawa matuƙar kika hango idon kuɗi. To ki kiyaye ni Binta, kada garin san abin duniyar ki ki haɗa su rigima a banza. Yanzu dai ga Amina da bakinta ta ce bata san komai akai ba, sannan ita ma Aisha da a ce ba ita yake so ba, dole za ta masa zancen, ita ma ta ce bata san komai ba. Wallahi ki shiga taitayinki akan shiga tsakiyar yaran nan, sannan ki ɗauke idanuwanki akan dukkan abin da bai shafe ki ba. Ribar me zaki ci idan kin raba shi da Aisha kin makala wa Amina? Yaron nan baki san shi ba, baki san wane ne shi ba. Haka kawai daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaki, to Allah ya shirye ki. Yana gama faɗin maganar ya bar wurin, kamar jira innar mu take yi, yana ɗaga takunsa ta yi kan Amina ta rufe ta da duka. Babu shiri ya dawo, da ƙyar ya ƙwace ta a hannunta dan shaƙe wuyanta ta yi tana faɗin gara na kashe ki tunda baki da wani amfani a wurina. Takaici ya sa bai san lokacin da ya cire hannu ya kwaɗa wa innar mu bahagon mari ba, wanda silar marin ta sake ta, sanin ta koma riƙe kumatu idanta a kansa tana mamakin yatsun da ya sauke mata a gefen fuska. Ta ce yanzu malam ni kamara? Ya ce hauka zan miki ma ƙarewar mari wallahi. Ganin ya nufi kicin ya jawo ice ya sa ta ruga da gudu ta faɗa ɗaki ta datse ƙofa. A nan ya fara faɗa yana sauke mata maganganun da suke fitowa daga bakinsa. Sai da Amina ta tunatar da shi da Jamal da ke ƙofar gidan sannan ya sassauta faɗan da yake yi. Ya koma yi mata nasihar kada ta bari innar mu ta koya mata halinta na son abin duniya. A can waje kuma Nur da fushi ta isa gabansa ta tsaya cikin matsanancin ɓacin rai ta ce wai kai wani irin mara zuciya ne kai? An faɗa maka ana soyayya dole ne? Ko an faɗa maka dan kana da kuɗi komai kaga dama zaka iya yi mana yanda kake so? Wallahi ko ka bar ƙofar gidan nan ko na yi maka ihun ɓarawo. Babu shiri ya rufe bakin tsiwar ya hana ta yin magana dan ya yi mata muguwar mamaya. Kai tsaye ya jawo ta jikinsa ya makale gamgam bayan ya yi nasarar rufe bakinta da nasa. Sabon salon da ya biyar da ita ya sa ta shiga kai masa duka cikin firgici da tashin hankali saboda ganin da gaske ashe iskancin da take kiransa da shi ba kage bane. Mutsu-mutsu da yakushin da take masa bai hana shi sakinta ba. Kasancewar ƙarfin ba ɗaya bane, sai da ya ga damar tausaya mata sannan ya sake ta. Babu shiri ta zube a ƙasa tana kuka ganin kafafuwanta sun ki ɗaukar ta. Kukan da ya jawo fitowar babansu da Amina suna raba idanu cike da son jin abin da ya faru. A take Jamal ya shiga nutsuwarsa ganin baban ya marairaice. Tun kafin ta yi magana ya riga ta da cewa Marina ta yi baba, bayan kuma ita ce ta ce idan da gaske ina son ta nazo gidansa a wannan lokacin. Don Allah ka sanar da ita wallahi ni aurenta nake so na yi, ba wasa ne ya kawo ni wurinta ba. Amma ta kasa gano ni mai son ta ne na tsakani da Allah, babu niyyar komai a raina face alkhairi.
Ajiyar zuciya baban ya sauke. Ganin Minal ta ɗaga ta sun shige cikin gida kafin ya ce, ka je gida, dare yana ƙara yi, gobe da safe idan Allah ya kai mu ka zo mu yi magana. Cike da tsantsar farin ciki Jamal ya yi sallama da shi cikin girmamawa ya faɗa motarsa. Baba yana gama yi masa Allah ya tsare hanya ya rufe gidan. Zuciyarsa cike da tunani tare da nazarin maganganun da ya yi a ransa. Ya ce idan har na yi bincike na gano yana da nagarta kuma asalinsa mai kyau ne, gara kawai ta yi aronta ta huta. Da wannan nazarin ya rufe ɗakinsa yana Allah wadai da halayyar innarmu saboda gano da gaske ita ke ƙoƙarin cusa Amina ga wahala. A gefen su Minal kuwa da ƙyar ta iya shawo kan Nur ta daina kuka duk da ta ƙi sanar da ita abin da ya faru, don a ganin ta abin kunya ne ta bayyana irin tozarcin da Jamal ya yi mata, saboda a tarihin rayuwarta babu namijin da ya taɓa riƙe mata hannu da gangan, ballantana ya mata rashin mutuncin da Jamal ya tafka mata a wofi. Kwana ta yi tana juyi a kan gadon su saboda duk wani motsin da ta yi hango Jamal take yi, hakan ya sa ta samo wani ƙaramin hijabin ta na roba ta ƙulle bakinta, sannan ta so matsi ne masa a cikin zuciya tare da cin alwashin babu ita babu shi har abada, kuma duk sanda suka sake haɗuwa sai ta ci masa zarafi ko a gaban wane ne. Minal da ya gajiya ta yi da tambayar abin da ya yi mata ta yi barcinta, duk da ita ma tata zuciyar cike take da fargaba ganin irin dukan da innar mu ta yi mata, kuma ta san fushin da ta yi da ita zai iya jawo mata bacin rai kala-kala a wurinta, don ita ba ta raina laifi ko ya yake ƙarami a wurinta sai ta mayar da shi babba, musamman da tsoron faɗan babanta ya sa ta manta gargaɗinta da masifar da za ta fuskanta idan ta kauce wa ra'ayinta. Dan ranar haka suka yi barci a gidan babu nutsuwa, kowa da abin da yake sakawa a cikin ransa. Da safe ba su je makaranta ba saboda rana ce ta ƙarshen sati wato Asabar. Haka ma baban bai fita ba saboda alƙawarin ganawa da Jamal. Hakan yasa yayi zamansa a masallaci bai dawo gidan ba sai da rana ta fara fitowa. Innar mu kamtun asuba take tsaye kamar haƙori tana ta aiki a tsakar gida saboda haushin su Minal bai sa ta bi ta kansu ba, ballantana ta ce su zo su yi wani aiki. Lokacin da suka fito gaishe ta ma babu wanda ta yi wa kallon arziki, banza ta yi musu kamar bata ji ba. Jiki babu kuzari Nur ta jawo tsintsiya da nufin yin shara. Innar mu ta fuske tsintsiyar tana aika mata harara ta ce, ba ni tsintsiya ta, bakar munafuka mai fuskar karas. Ba ki da aiki sai haɗa bala'i a cikin gida. Kin bikin kanan naɗe kowa a gidan nan. Babu mai ƙaunata saboda ke. Kin raba ni da mijina tun ranar da kika zo gidan nan. Baki bar ni iya haka ba. Ita ma ƴata kin raba ni da ita. To wallahi muddin baki ɗaga min ƙafa ba, ni ma ba zan taɓa barin ki ki huta ba. Dan duk ɗan da ya hana uwarsa bacci shi ma ya sha ƙarya ya ce zan rintsa don ubansa. Saboda haka mu zuba ni da ke mu gani wane ne zai yi nasara. Sumi sumi Nur ta koma ɗaki zuciyarta cike da jin haushin Jamal saboda gani take yi duk shine ya jawo mata komai. Da a ce ya amince da Amina babu yanda za a yi innar mu ta ɗora mata laifi. Ko ya amince da ita in dai innar mu ce ba za ta rasa kama ki da wani laifin ba. Zuciyarta ta yi gaggawa tunatar da ita abin da take ƙoƙarin mantawa saboda tana son makalawa Jamal laifin gaba ɗaya. Minal kam tana makale a ɗakin ta ki fita dan tunda ta je gaishe ta yanayinta yasa ta gano akwai matsala. Hakan yasa da Nur ta ce za ta je yin shara ta hana ta, amma ganin su suke yin sharar kowace safiya ta zaɓi fita da fargaba. Dan Minal ta sanar da ita shakar da ta yi mata har da faɗan da baban ya yi, amma bata sanar da ita maran ba saboda tana jin haushin rikicin da suke yi koyaushe, kamar ba sa son juna suka yi auren nasu, kuma zaman ya zama na dole babu daɗi kuma babu niyyar bari. Dan auren su ya zama mutuka raba ne kuma ya ƙi yayi daɗi saboda babu fahimta a tsakani kuma babu girmama ra'ayin juna, kowannen su da kalar gwadaban da yake bi. Haka innar mu ta dinga surfa faɗa tana sharar gidan har zuwa lokacin da baban ya dawo daga masallaci. Takanas ya sayo musu abin karin su daban, ya isa har cikin ɗakin su ya miƙa musu saboda sanin ba za su kwashe ta daɗi da innar mu ba tunda aka yi rigimar. Bayan shi ma yunwar yake ji amma bai bi ta kan cikinsa ba ya zaɓi kyautata musu. Haushi ya sa ko shi bata yi wa tayin ɗumamen tuwo da ta gama ba, gaban da ta mayar gabas ta narki abin ta san ranta, sannan ta zuba wa ƙannan Amina mai yawa suka ci har da ƙari. Nur ma da ta matsa akan sai an san ma yaran shayin, tana isowa wurin innar mu ta yi bal da kofin ya ɓare. Biredin kuma ta wurga mata a jiki tana ta masifa. Yaran suna so amma ta hana su karɓa. A ƙarshe dai ɗaki ta kora su, fahimtar suna son zuwa ɗakin su Minal. Komai da ya faru baban yana ji amma bai ce komai ba, sai da ya ga yaran sun gama karin su kuma babu niyyar zuwa makaranta, sannan ya kora su ya dawo yana cewa innar mu, kaso na ki miƙa wa almajirai tunda ni ba za ki ce ganawa ba. Ta yaya zan baka ɗumame kai da kake da kuɗin sayan shayi da biredi har da kwai? Don haka ka je idan haƙi wasa ne ga ka gashi nan kai da Ubangiji. Cike da mamaki baban ya bi ta da kallo kafin ya ce, ni kike wa Allah ya isa saboda na faranta wa yarana? To idan ke baki san amfanin kyautata wa 'ya'ya ba, ni kam na sani. Ai da yake sauran yaran a bola ka tsinto su ko dole ka ware waɗanda ka haifa sai ka bar su da tuwo tunda su ban san yanda ake cin daɗi ba. Da kin san suna so da aka ba su kika hana su karɓa, wallahi in dai su ba su yi arzikin da zaka saya musu ba har sai an san musu, to ba zan bari su karɓa ba. A bari kwaɗayin da yunwa su kashe su mana. Kallanta kawai baba yayi yana girgiza kai sannan ya Fice daga gidan. Jim kaɗan ya dawo da fararsa a leda, sai da ya haɗa kan kwano da ludayin damu sannan ya shige ɗakinsa. Kallo kawai ta bi shi da shi tana kwafa a ranta tana faɗin, ka gama dama furar zan zo, sai na sha ta nema wallahi. Da misalin ƙarfe 10:30 na safe Jamal ya fito daga ɗakinsa yana ƙamshi ya isa wurin Hajiya yana yi mata sallama. Murmushi mai sauti ta yi masa kafin ta ce, wa ya faɗa maka ana zuwa gidan surukai da ƙananan kaya? Idan dai ba so kake yi baban yarinyar ya hana ka ‘yarsa ba, to ka je ka sako manyan kaya. Saboda babu uban da zai ba da ‘yarsa ga mutanen banza. Cike da mamaki ya dinga kallon kansa yana kallon Hajiyar kafin ya ce, me kayan nan suka yi saboda Allah Hajiya? Kina gani a yau fa na fara saka su dan kawai na burge tsohon ya gano babban yaro ne ni. Dariya ce ta so kubuce mata amma ta gimtse ta cikin ranta ta koma aika masa harara tana faɗin, to ka je ka ga tsohon tunda shi ma irin ka ne zai yi saurin baka yarsa saboda zaman ka babban yaro. Shiru kawai ya na ɗan sakwanni sannan ya ce, yanzu dai zan canza kayan kawai tunda har kika yi wannan maganar akwai matsala, amma fa kin san babbar riga ɗaya ce a cikin kayana kuma wallahi mugun nauyin ta nake ji idan na saka ta. To kawai ka je a hakan, Allah ya kiyaye hanya. Sanin magana ce ta yi masa mai harshen damo. Babu shiri ya koma ɗakinsa ya sauya shigar, yana kumbura fuska ya dawo falon yana gyara zaman babbar rigar a jikinsa yana cewa, ita matsalar wannan rigar gaba ɗaya ba ta zama, sai mutum ya yi ta wahalar kama ta tana zamewa. Dole ta ki zama ai tunda kai ma baka son ta. Yanzu dai na yi ko? Idan ta akan ta ce, kayi kyau sosai, shigar ta yi wa jikinka kyau. Ke dai Hajiya ki faɗi gaskiya, ki ce na yi wa shigar kyau ba wai ita ce ta yi min kyau ba. Dube ni fadan Allah Hajiya, zan kaɗai ɗan mutum kamata? Ai ina tabbatar miki wata rana sai yarinyar nan ta ce idan ba ni ba sai rijiya mai gaba miliyan. Dariya Hajiya ta dinga yi masa har suka yi sallama ya fice yana wani kalar takun rashin mutunci tare da bokare kafaɗa hannuwa cikin aljihu. Sai kawai ta girgiza kai tana faɗin, Allah ya ƙara shirya min kai Jamal, da alama yarinyar nan ce za ta saita mana kai ka dawo mutum kamar sauran mutanen kirki. Amin. Ta ji muryar Inna Ade da ke ƙoƙarin fitowa kicin tana amsawa. A nan suka shiga tattauna batun Nur kamar yadda Jamal ɗin ya sanar da ita. Cike da farin ciki ta yi addu'ar Allah ya sa ya same ta, saboda tun daga bayanin sun fahimci daban take da irin matan da suke zaryar zuwa neman sa a cikin gidan ana korar su. Jamal kam tuƙi yake yi cikin nutsuwa saboda zuciyarsa ta harba tunanin Nur da arangamar da za su yi idan ya je gidan. Bai isa jogana ba sai da ya tsaya yayi uwar siyayya sannan ya kama hanya dodar cike da tsantsar farin ciki saboda yana ji a ransa kamar an bashi ita an gama ya aure ta. Bakin gidan ya tsayar da motarsa bai fito ba sai da ya sake shafa turarurruka masu shegen kamshi da tsada sannan ya fito yana baza riga ya aika yaro ya kira masa baban a ciki. Babu jimawa yaro ya fito ya sanar da shi gashi nan fitowa. 500 ya mika wa yaron sabuwa kar tana sheƙi tsabar nishaɗin da yake ji a ransa. Mintuna a tsakani baban ya fito cikin sabuwar shigarsa shi ma bai jira Jamal ya kai ƙasa ba kamar yadda ya niyya ya bashi hannu suka yi musabaha kuma cikin sakin fuska sannan ya yi gaba yana cewa shi ma ya shigo. Zungui zungui Jamal ya bi bayan baban yana gyara zaman babbar rigar tasa don ta ki bashi haɗin kai ta zauna kamar yadda yake so. Shigarsa cikin gidan ya ƙara sinne kai ƙasa cikin ladabi ya duka yana gaishe da innarmu. Baki har kunne ta dinga amsawa amma a fakaice tana satar kallonsa. A ranta tana rai ina ma Amina za ta same shi. Takalminsa da ya ajiye bakin ƙofar baban Amina ta ƙurawa kallo tana faɗin, wannan yaro daga ganinsa ɗan gidan masu kuɗi ne. Amina ta yi wa kanta baƙin ciki sai nuna mata annaba ake yi tana rintsa idanu. Ƙasa ƙasa ta yi maganar kafin ta yi kamar za ta fita daga gidan ta dawo makalewa jikin bangon ɗakin baban tare da tura kai ciki ta kasa kunne tana sauraro ta yanda za ta ji dukkan abin da suke tattaunawa tarwai. Sabuwar gaisuwa suka fara yi kafin suka tsunduma abin da ya haɗa su. Alhamdulillah ka zo kamar yadda na ce ka zo a yau ɗin saboda ina so mu yi magana na samu tabbacin irin soyayyar da kake yi wa Aisha. Aisha kuma Jamal ya maimaita sunan a ransa saboda bai taɓa sanin asalin sunanta Aisha ba. Sannan ya ci gaba da sauraron baban kamar yadda ya jera masa tambayoyi. Wane ne kai? Menene asalinka da sana'arka? Sannan a wane mataki kake a karatun addini? Zama Jamal ya gyara kafin ya ƙara sunkuyar da kansa ƙasa yana cewa sunana Jamaluddin amma an fi kirana da Jamal. Ni ɗan gidan Alhaji Abubakar mai fata ne kuma jika a wurin Alhaji Mamman. Masha Allah, masha Allah. Abinda baban Amina yayi ta faɗa kenan yana jinjina kai saboda sunan mahaifinsa da kakansa ba ɓoyayyu ba ne a cikin ƙwaryar garin Kano. Saboda zaman su babban gida mai tsohon tarihi tun iyaye da kakanni. Lafuzan baba sun ƙara wa Jamal ƙarfin gwiwar sake faɗin. Sannan ni ma'aikaci ne a hukumar ɗaukaka ƙara ta garin Kano. Bayan nan ina taɓa kasuwancin fata da na gada wanda na buɗe ido na ga mahaifina yana yi kuma alhamdulillah ina samu daidai gwargwado a cikin nemana. Daga nan yayi shiru yana sinne kai. Tsawon sakwanni baban yana jinjina bayanin Jamal a ransa kafin ya ce to ɓangaren karatun addini fa. A nan ma Jamal sai da ya ɗan yi murmushi kafin ya bashi amsa da cewa alhamdulillah na sauke tun ina da shekara 13 a duniya. Sannan daidai gwargwado na samu sauke wasu littattafan addini kuma na san wasu hukunce-hukuncen musulunci. Kuma Madalla da wannan bayanin naka. Insha Allah babu wata matsala game da alakarka da Aisha. Na yi maka umarni ka shiga cikin masoyanta. Idan na gama bincike zan nemi magabatanka a kai ƙarshen maganar. Na gode baba, na gode sosai. Yayi maganar cike da jin daɗi yana rusunawa baban daga zaune. Cikin sakin fuska baban ya ce, Ubangiji ya tabbatar da alheri kuma ya sa alheri ne za a kulla. Jamal ya amsa da amin amin. Innarmu da ke makale jikin ɗakin baban kuma ta bar wurin tana tsaki tare da faɗin wallahi ba amin ba. Kafin ta koma ƙofar ɗakinta ta tsara aikin rashin abin yi a ranta tana mitar faɗin yarinya daga zuwanta ta samu irin miji ta bar Amina, kuma abin haushi ita Aminar ko a jikinta ba ta hangen abin da nake hango mata. Me ake yi da hali irin na Amina? Nayi na yi ta janye masa ra'ayi tun kafin malam ya samu labari taki. To ai ga irin ta nan. In dai akan Aminu ta watsa min ƙasa a ido, to ni ko sai na ga yanda za ta yi ta auri Aminin, dan wallahi ba za ta sabu ba wai bindiga a ruwa. Ga gidan hutu ina nuna mata hanya, amma ta yi wa kanta bakin ciki a banza. To babu ita babu rayuwar gidan Talatu mai kunu sai bayan raina. Zancen zucinta ne ya katse daidai lokacin ta ga Jamal ya fito yana saka takalminsa. Cikin sauri ta bar aikin da take yi ta nufo shi tana washe baki. Shi ma fuskarsa tamkar gonar auduga. Ya riga ta isa inda take ya durƙusa yana yi mata sallama kai a ƙasa. Cikin rawar baki ta dinga zuba masa addu'o'i, musamman da ya ciro kuɗi daga aljihunsa yana miƙa mata. Hannunta yana rawa ta karɓe tare da kaiwa ƙasa babu shiri tana godiya tamkar ta yi masa sujjada. Haushin abin da take yi ya sa baban kwala wa Nur kira ba tare da ya sake kallon gefenta ba. Jamal ya fice cikin sauri daidai lokacin da Nur ta fito daga ɗakin, fuskar ta a haɗe tsabar jin haushin dawowar Jamal dan bata yi tsammanin zai dawo ba. Ganin irin ɗibar albarkar take tunanin ya mata har a ƙofar gidansu. Wannan mutumin bai san ni ba, da ni yake zancen. Maganar ta kenan a lokacin ta isa gurin baban tana ƙoƙarin durƙusawa ya dakatar da ita yana cewa ki je ku yi sallama, amma daga yau idan ya dawo ki saka masa kujerar roba a soran gidan nan ku zauna a can ku yi hira, saboda ba mutuncin mu ba ne a ganki kuna hira da shi a ƙofar gida ko cikin motarsa. Kin san abin magana ba shi da kaɗan, kuma yana da kyau tun kafin a yi da kai ka fara yi da kanka. Ubangiji ya tabbatar da alherin da ke ciki, idan babu kuma Allah ya zaba wa kowa abin da ya fi dacewa da shi. Amin wallahi, amin ya Allahu. Yanayin amsawar innarmu ya sa baban ya gano inda ta nufa da faɗin amin ɗinta. Kai kawai ya girgiza tare da yin guntun tsaki ya juya zai koma ɗakinsa. Nur ta nufi hanyar ficewa gidan yayin da ita kuma ta biyo shi baya cikin marerece murya tana faɗin malam kai ko nawa ya baka, dan na san sai naka sun fi nawa yawa. Bai juyo ba kamar yadda bai bata amsa ba. Sai da ya zauna sannan ya ce tunda baki da wata sana'a sai ta saka ido ki je ki tambaye shi nawa ya bani mana, dan na san sai kin fi gamsuwa idan kika ji komai a bakinsa. Wallahi Binta ki wa kanki karatun ta nutsu, wannan rayuwar ba rayuwa bace mai kyau. Kullum ina nusar da ke amma ba kya fahimta. Sumi sumi ta fice daga ɗakin tana faɗin Allah ya baka haƙuri tunda har na yi laifi daga tambaya. A can wajen kuma Nur da tsokakkiyar fuska ta isa bakin motarsa ta ja ta tsaya, rungume da hannuwanta a ƙirji ba tare ta ce da shi komai ba. Shi kam sai wani kallo yake warga mata, bakinsa ɗauke da siririn murmushi ko kiftawa baya yi, don har zuciyarsa ya ji daɗin ganinta kuma sosai ta ƙara yi masa kyau a ido. Amaryar Jamal ya faɗa yana ƙara nitsa idanuwansa a kanta. Gefe kawai ta kalla tana ƙara haɗe fuska kafin ta sauke wata gurguwar ajiyar zuciya ta ce malam daga yau kada ka sake zuwa gidan nan. Ya ce tabɗi jam, ni kam na ga wuri kuma zan dinga zuwa wallahi. Yanayin da yi maganar sosai ya so saka ta dariya, amma sanin babu gurbin dariyar ya sa ta maze tana sake cewa ba fa wasa ya kawo ni ba, na fito ne saboda na yi maka kashedi. Idan ka ji ka ɗauka kai ya taimaka, idan kuma naci ya hana ka gano ba a muradinka to za ka bambance gaskiya tsakanin aya da tsakuwa. Ta juya tana ƙoƙarin komawa ciki, yayi maganar da dole sai da ta tsaya cak, ƙirjinta yana bugawa saboda launin da ya sauya harshensa. Yayi maganar ba ƙaramin fusgar zuciyarsa yayi ba. I love you so much Aisha. Ƙirjinta ne ya buga sosai, a haka ta dinga ɗaga ƙafafuwanta cikin jarumta ta shige cikin gidan ko waige babu. Da ido ya bi ta kawai, amma har ta ɓace bai ɗauke kallonsa daga bakin ƙofar gidan ba. Ya jima a ƙame kafin ya dawo hayyacinsa ya sauke nan nauyar ajiyar zuciya. Wani murmushi ya saki yana shafa ƙirjinsa kafin ya kira wasu yaran unguwar. Yana fito da siyayyar da yayi ya ce a miƙa cikin gida. Sai da ya ga yaran sun shigar da komai sannan ya ba su ladan aikin su ya bar unguwar. Suna ta ɗaga masa hannu tare da yi masa addu'ar Allah ya tsare. Dan zuwa lokacin sun fara gano shi saboda kyautar da yake yi idan ya aiki yaro. Hakan ya sa tunda suka kyalla ido suka hango shigowarsa cikin layin suka kasa suka tsare. Baban ne ya sa a kira masa Nur. Ta fito daga cikin ɗakin su, fuskar ta babu yabo babu fallasa. Ta tsaya tana kallon hidimar da Jamal ya yi saboda tun daga shigowar yara innar mu ta fara kwalawa baban kira da Amina saboda tsabar rudewar ganin kayan da yanda ake ta shigowa da su har aka gama jibge komai a gabanta. Kallon kallo suka shiga yi wa juna suna kuma kallon kayan. Baki a sake innar mu ta fara waƙa tana haɗawa da rawa. Farin ciki falranta ganin banza ta faɗi gasasshiya. Dan bayan buhun shinkafa da kwalin Taliya har da su magi da galan ɗin man kuli da manja. Kayan breakfast ma dangin su gwangwanin Milo da madara har da su sadin da kwalin Indomie da kwai duka a ciki. Baba ya ɗauke kansa daga kan innarmu da ke rawa yana yar dariya saboda shi ma ya ji daɗin ganin kayan, kuma bajintar Jamal ta gama burge shi. Hakan yasa ya kalli Nur ya sake cewa, idan kin gama ganin kayan ki biyo ni ɗaki mu yi magana. Ƙirjinta ne ya ci gaba da bugawa don ganin kayan ba ƙaramin faɗar mata da gaba suka yi ba. Hararanta tana ayyana ɓarnar kuɗin da yake yi a kanta yayi yawa. Hakan yasa a ɗarare ta shiga ɗakin baban ta zauna tare da shan jinin jikinta saboda ganin fuskar baban alamun babu wasa. Aisha ya kira sunanta yana ƙoƙarin gyara zamansa ya sake cewa, na yi magana da yaron nan kuma bayanin da ya yi min na gamsu da ya dace ya zamo mijinki idan akwai alheri a cikin tafiyar. Saboda haka ban ce ki kalli hidimar da ya yi mana ba. Idan kin ji a ranki baki amince da shi ba ki sanar da ni. Idan kuma kin ji ya kwanta miki a rai shi kenan, saboda ba zan yi wa 'ya'yana auren dole ba. Muddin ba kya son sa to ni kuma ba zan takura miki ba. Amma ki sani idan har Allah ya yi abun to kin yi sa'ar miji ɗan gidan dattako. Sai dai fatar Ubangiji ya tabbatar da alherin da ke ciki, amma kada ki yi wasa da wannan damar da kika samu. Kina dai kallo a gaban idonki komai da ke faruwa kina sane. Idan kin yi auren ki kin taimaki kanki, ni ma kuma kin rage min nauyin da ke wuyana, ba kuma dan na gaji ɗaukar nauyin ki ba, amma hakan shine daidai ga kowanne uba a duk lokacin da ya ta samu miji kuma aka tabbatar da nagarsa. Shiru ta yi tsawon sakwanni ko motsawa ba ta yi ba saboda tana ji a ranta ba za ta iya watsa masa ƙasa a ido ba ganin yadda ya na'am da shi. Hakan ya bayyana maganganunsa duka suna turbar amincewarsa ga Jamal 100%. Hakan ya sa bata jazancin da tsawo ba ta ce, baba ai kai ne uwata kai ne ubana a wannan lokacin, don haka umarni kawai zaka bani, idan har ka amince da shi ba sai ka tambaye ni ba. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan